Auzu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da safiya, barkamu da rana, barkamu da yamma, barkamu da dare, barkamu da warhaka. Ina gaida kowa da kowa, ban bar kowa ba, da fatar mun tashi ko yini lafiya. Sunana Crypto Alhaji, CEO kuma founder ɗin ainihin Ibada Digital Academy, wanda ke cibiyar mu da ke zaune a nan Utako, babban birnin tarayya na ƙasar mu ta gado, Najeriya. Ina mana fatan alheri, barkanmu da shigowa wannan gida. Sunar ainihin kamfanin da muke tallatawa, wato haja, sunanta Novatech FX. Kuma kamar yadda na sanar da ku, wato mun zo ne mu yi bayani game da ainihin garaɓasa ta huɗu da ta biyar da mutum yake samu in ya tallata wannan kamfani na Novatech, insha Allah. Garaɓasa ta huɗu ita ce wato residual income, ma'ana wata dama ce wacce ake mutum yake samu duk lokacin da aka ɗan tsakuri da na zarar Novatech ta karɓi kuɗin haraji, saboda kowane ainihin ɗan member ɗin Novatech yana karɓan, ana tsakuran haraji daga gare shi kowane wata. Wannan harajin dala 25 ne, ya kusan naira 10,000, dala 25. To wannan harajin da ake tsakura daga kowane memba duk lokacin da ka cika kwana 30, to Novatech ba ita kaɗai take ɗaukan wannan kuɗin ba, tana rabawa ne da ainihin wanda suka jajirce wurin kawo jama'a. Misali, sai ka kawo mutum ɗaya, ɗaya ya kawo biyu, na farko ya kawo na biyu, na biyu ya kawo na uku, na uku ya kawo na huɗu, har aka kai mutane 10 can ƙasa. To da zaran an cire, da zaran na 10 ɗin ya cika kwana 30, Novatech ta cire wannan harajin tata na dala 25. To wanda ya kawo shi wannan harkan, Novatech za ta ba shi kashi 5 na wannan dala 25 ɗin. Wanda kuma ya kawo wannan, za a ba shi kashi 2, har kuma mataki na biyar kuma a ba da kashi ɗaya, har kuma ƙarshe, har zuwa ƙarshe. To wannan kuɗin da ake tsakura ɗin daga jama'a a matsayin kuɗin haraji, Novatech tana rabawa ne kusan kashi 11 na wannan dala 25 ɗin da take tsakura, tana rabawa ne da ainihin jajirtattu wanda suka jajirce wurin kawo jama'a a wannan harkar. Shi kuma wannan dama ne na samun kuɗi ga wanda suka jajirce a ainihin harkar kawo jama'a a wannan kasuwancin namu na Novatech. Saboda haka kar kuma rinka tunanin cewa har da haraji. Sosai ma kuwa, gwamnatin Najeriya tana karɓan haraji. A kamfaninnika in suka je biyan ma'aikatan suna cire haraji. Saboda me? Saboda daga wannan harajin ita gwamnati take samun dama biyan abubuwan da take yi, yin abubuwan da take yi ma 'ya'yan ƙasanta, misali irin su titi da sauransu, kwalta, gadodi da sauransu, ai duk da kuɗin haraji ake yi. So saboda haka ita ma Novatech wannan harajin take tsakura, tana ɗan watsa ma ainihin jajirtattun masu kawo jama'a, kuma ciki za ta biya ainihin harajinta ga gwamnati kuma don ta ci gaba da kasuwancinta kamar yadda. Saboda mun gaya muku a bidiyon da ya gabata cewa Novatech fa kamfani ce wanda take da rajista a babban birnin a ainihin ƙasan America, ƙasan da tsaro da doka ba a magana, ba a maganar wai wato bin doka. Inda har ka san baka bin doka, ko da kuma na ainihin traffic light ne, to ba dai a ƙasan America ba. So wannan shine ainihin sabida bin dokan shi yasa ainihin Novatech take tsakuran wannan kuɗin harajin don ta ainihin biya harajinta a ƙasar America inda take kasuwanci. Abu na biyu wato shine, ko kuma in ce na biyar, garaɓasa na biyar shine garaɓasan da ake kira wato shi kuma wannan check matching ɗin, a gaskiya fi sabilillahi babu wani garaɓasa da ya fi wannan kawo nishaɗi da kuma samun kuɗi. Sabida wato wani kaso ne ake baka kai da ka jawo mutum daga ainihin ribar da aka bashi ranar Juma'a, kai kuma Novatech daga aljihunta za ta baka kashi 5 na wannan ribar da ta baiwa ainihin Wanda ka jawo. Misali, sai ka jawo Abubakar ko kuma Bala, sai ya sa hannun jari a Novatech. Ya tashi sa jari, sai ya sa ainihin President Club member, ma'ana ainihin tsarin da ya fi kowanne girma na dala 100,000. To in Novatech ta biya shi misali dala 3,000 a sati, kai da kai zamo silan shigowansu ko kai da ka jawo shi, kana da kashi 5 na wannan dala 3,000 ɗin. Misali, in kana da irin su Bala, irin su 30, za ka ci gaba, za ka samu ainihin kashi 5 na 3,000 kuɗin nan su 30 kenan kowace Juma'a, har sai in sun cire ainihin uwar kuɗinsu. Misali kuma, in mutane 30 sun kawo mutane 60, to wa'annan mutane 60 ɗin kana da kashi biyu na ainihin ribar da suke samu kowace Juma'a. In kuma mutane 60 suka kawo mutane 120 misali, suka ninka, kana da kashi ɗaya na ainihin ribar da mutane 120 ɗin nan suka samu kowace Juma'a, har sai in dai sun janye uwar kuɗinsu a tsarin. Wannan kashi da ɗaya ɗin nan za ka ci gaba da samun shi ne har zuwa mataki mutanen da suke mataki na biyar. Daga na biyar, wato rabin kashi ɗaya za a baka har mataki na tara. Wannan shine check matching. Wato shi check matching wato shine hanyar da mutum ya fi samun kuɗi a Novatech, in dai har shi jajirtacce ne ta ɓangaren wato jawo jama'a. Misali, kamar ni, a duk lokacin da na dubi satin da ban samu kuɗi da yawa ba, in na duba na ga kamar ina da dala 500 misali, to a cikin 500 ɗin nan in na duba zan ga cewa wurin dala 400 daga check matching ne, ma'ana daga tsakuran da aka yi, ma'ana daga ainihin kaso ne na ribar da aka baiwa mutanen da na jawo cikin wannan harka mai albarka. Wannan shine garaɓasa ta biyar wanda ake kira check matching. So kaga babu wani ainihin garaɓasa cikin garaɓasosin nan guda bakwai, babu wacce ta kai wannan, musamman ma ga mai ƙaramin jari. In ka shigo da ƙaramin jari, dala 100, dala 200, 300, 400, in dai har zaka jajirce wurin kawo jama'a, ina tabbatar maka ka baiwa kanka wata 3, wata 6, zaka ga irin kuɗin da kake samu a check matching. Sabida me? Sabida check matching wato a kamfani ne take baka kai wani kaso na ribar da mutanen da ka jawo suka samu kowace Juma'a. A check matching wato ya ɗan bambanta da binary bonus. Shi binary wato wani tsari ne wanda wasu kamfanuka can suke biya, amma suna biya ne daga gefen ka wanda ya fi karanta, shine ake kira wato weak leg. To amma shi check matching, abin da yasa yake da muhimmanci shine ba a weak leg ake biyan ka ba, ba mutanen da ke weak leg ake biyan ka ba, ba kuma daga mutanen da ke strong leg ɗinka wanda suka fi yawa ake biyan ka ba. Ana biyan ka ne hagu da dama, ana biyan ka daga mutanen da suka shigo a cikin kafanka, a wajen kafanka, duk ana baka ainihin ribar, ana baka kaso na ribar da suka samu kowace Juma'a. Kuma za ka ci gaba da samun wannan kason ne har sai ranar da ɗayansu ya janye jarinsa, sai a dakatar da baka wannan kason, tunda baya samun riba dama can. Sai ya samu riba za a baka wani kaso, kamfani za ta baka wani kaso daga aljihunta na ribar da ta bashi. Wannan shine abin da ake kira check matching. Babu wani hanya, babu wani garaɓasa cikin garaɓasosin nan guda biyar da na yi bayani wanda ya fi check matching samun kuɗi. Saboda haka duk wanda ya san yana da jama'a, in kai malami ne na makaranta, kai shugaba ne na al'umma, kai limami ne, kai shugaba ne na ɗalibai na makaranta, ko kuna da wani ƙungiya hakan nan wanda kuke da jama'a, kuma kana ganin kai shugaba ne zaka faɗa musu su ji, to ka zo ka albarkace su, ka zo ka albarkace su da ainihin wannan tagomashi da Novatech take badawa wurin sa hannun jari, kuma kowace Juma'a su rinka samun riba. In suna samun riba, kai da ka jawo su, bayan su suna farin cikin ka musu wani alfarman da ba za su taɓa mantawa ba. Ubangijin da kai saboda shi, shi ma zai yi farin ciki da kai. Sa'an nan kai ma Novatech za ta baka check matching daga ainihin a duk lokacin da ta biya su riban su kowace Juma'a. So wannan shine abin da yake nuna cewa wato ita check matching ta fi kowane garaɓasa muhimmanci. Sabida me? Sabida komin yawan mutane da.
Da ke team ɗinka, da ke ainihin ƙarƙashinka, kowannensu za a rinka baka wani kaso na ribar da suke samu kowace Juma'a. Kaga check matching yawancin lokaci ya ma fi ainihin ribar da kake samu kowace Juma'a, saboda me? Ba lallai bane kana da ainihin isasshen jari da za ka rinka samu maƙudan riba, amma in kana da jama'a da suka amince da kai, ka kawo su wannan kamfani amintacciya, insha Allah ba ƙaramin kuɗi za ka rinka samu ba ta ɓangaren check matching. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu jajirce a wannan harka. Harka ce wanda nan da shekara 1, 2, 3 har zuwa 10, in Allah ya sa muna raye, ya ara mana numfashi, insha Allah za ta ci gaba. Kamfani ce sahihiya, kuma ainihin shugabannin kamfanin mutane ne masu ainihin hangen nesa, kuma mutane ne masu tsoron Allah, ba za su taɓa mana abin da ba daidai ba. So saboda haka in dai kana son ƙarin bayani, kamar yadda na sha faɗa muku a sauran bidiyoyinmu, muna cikin garin Abuja a nan Utako, a suite mai namba 314 da kuma 316, wato bene ta biyu a nan Rock of Ages Plaza a nan Utako a cikin babban birnin tarayyarmu na Abuja, wato a nan ƙasanmu ta gado Najeriya. Sa'an nan kuma in dai kana buƙatar ƙarin bayani online, ma'ana ta hanyar yanar gizo, to ka shiga description box ɗinmu inda muka yi bayanai, muka kuma ba da ainihin handles ɗinmu na yanar gizo don ka samu ka sada ainihin ka samu ka ainihin isar mana da wannan saƙo insha Allah. Ka yi tambayoyinka, mu kuma mu baka ainihin cikakkun ansa insha Allah. So wannan shine ainihin abin da muka zo muka bayani akai a matsayin check matching da residual income, hanyoyi guda biyu, ko kuma in ce na huɗu da na biyar, garaɓasa na huɗu da na biyar inda da ake samun kuɗi a wannan kamfani mai albarka. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.